Barkanku da sake saduwa da mu a tashar Action Hausa TV, a inda muke kawo muku ci gaba da tarihin Barbushe, wanda a wancan lokacin ake cewa Barbushen Kanawa. Saboda haka mun faro tarihin yadda Barbushe ya taho tiriyan tiriyan har ya samu mukami, har suka kai ga suna bautar Tsumburbura. A yanzu kuma mun ga yadda aka kori Tsumburbura, aka rushe wato shurin wajen inda ta tafi da gudu ta je ta fada wato ƙofar ruwa wacce ake kira da Lunkwi. Wannan dai tarihin na Barbushe shine kashi na 8 kenan, wanda yake zuwa muku a wannan channel namu na Action Hausa TV. Muna da channel channel da muke buƙatar a danna mana subscribe, wanda yake ƙara mana ƙwarin gwiwa, a yi comment, a yi tambaya daidai da abubuwan da muke ciki a wannan lokacin. Sabida haka Barbushe ya shuɗe, Tsumburbura an kore ta. Sabida haka a wannan lokacin kuma za mu ga yadda Tsumburbura take ƙoƙarin farfadowa a jihar Kano. Kasancewar idan ka wato kori wani addini daban, to lalle sai ka kawo madadinsa sannan wancan ɗin ya koru. Saboda haka a wannan lokacin ma a Kano ana buƙatar wani addinin, amma har yanzu dai babu, kuma babu na Tsumburbura. Don haka abin ya zama can kacakare, ba a can ba a nan. Kano dai ta zauna a wancan lokacin babu wani addini da ake yi kenan a wannan lokacin, inda a lokacin kawai ake tsaka da maguzanci kawai a zaune haka dirim ba tare da komai ba. Don haka a wancan lokacin mun ga wato a kashi na 7 inda sarkin saurin Tsumburbura ya zo ya samu sarki yake gaya masa cewar lallai sai ya dawo da wato abubuwan da kakanninsa suka rushe na wancan lokacin, inda shi kuma yake batu da cewar to menene, inda ya gaya masa sai ka dawo da wato bautar Tsumburbura jihar Kano, shine za ka rinka yin nasarori, in ba haka ba ba kai babu wasu nasarori. Kamar irin yadda dai wato ake samu yan tsubbu haka suke yi irin wannan da matsafa dai, a ce in ba kai kaza ba kaza kaza kaza. To wannan shine dai abubuwan da suka rinka faruwa wato a wancan lokacin. Don haka kuma wato sarkin saurin Tsumburbura inda zai samu wato wani itace, aka zo aka fasa shi, aka ciro wani maciji a ciki, aka yi wato tsafe-tsafe inda aka yi takalmi da fatan macijiyar, aka yi wasu 'yan tsime-tsime da jike-jike da hayaki da wane ne, inda kuma aka sa ya sa takalmin da riga, aka yi wato kuntukuru shi ma da fatan macijin dai da sauransu. Aka ce kuma ya kewaye wannan itacen wanda aka fasa shi, wannan macijin ya fito. Inda kuma a rashin sa'a dusarkin nan ya yi wa'innan abubuwan bayan da cewar an kori Tsumburbura. Don haka ya yi wa'innan abubuwan. Kuma a wancan lokacin mun faɗi cewar ya je ƙasar Zaria bai yi nasara ba, an buga yaƙi, an buga yaƙi bai nasara ba. Saboda haka wannan karan da sarkin sauran Tsumburbura ya ɗora shi akan wannan tsari, bayan ya gama kuma ya ɗau hanya shi da dakarunsa inda suka nufi Zaria. Bayan sun je Zaria inda aka kafsa faɗa, bayan an yi faɗa mai tsanani, ya ribace su, ya kashe na kashewa, ya kama sarkinsa a hannu. Wannan yaƙin ya kai yaƙi wanda aka yi shi, saboda iyafin ƙarfi dai an nuna yan Zaria, an kakkashe su, wanda suka gudu sun gudu, kuma har an kai ga an kama wato sarkinsu a hannu. Wannan shine abin da aka taɓa yi wa mutanen Zaria a wancan lokacin. Don haka bayan ya gama ya taho hanya, ya taho Shika, ya zo Shika su ma ya wawure su da sauransu, kuma ya yo jihar Kano. Wannan abu da sarkin Tsumburbura ya sa aka sami wato nasara a kai, sabida haka ya sa shi kuma wato sarki ya ji daɗin haka, kuma ya yarda da cewar lallai zama akan tsarin Tsumburbura shine abin da ya dace da shi. Don haka aka ci gaba da samun matsala, ya zo da sabon al'amari bayan an kori wato gunkin Tsumburbura, kuma ya dawo da shi. A wancan lokacin sarkin Kano Kanajeji shi ya jawo abubuwa da dama wanda aka zo aka dawo da bautar Tsumburbura.
To dawowa da bautar Tsumburbura ɗin nan da aka yi ya jawo al'amura da dama sun kicale a wannan lokacin. Don haka bayan Tsamiya wato ya sa Kano an karɓi musulunci da sauransu, komai na tafiya. To wannan karan kuma Sarki Kana Jeji ya dawo da bautar Tsumburbura. Saboda haka bayan shuɗewar wato mulkin Sarki Kana Jeji, sai kuma wato muka koma sarautar gidan Rumfa, wato mun bar sarautar gidan Bagauda. Saboda haka yanzu mun koma sarautar gidan Rumfa. To shi kuma Muhammadu Rumfa wato shine ake kira da Sarki Rumfa. Saboda haka wasu mutane sun ce wato lokacin da ya shigo Kano ya zo wani waje inda ya kakkafa rumfuna. To wasu kuma suka ce a'a, ba wannan kakkafa rumfunan ne yasa ake ce masa Rumfa ba. Saboda haka ya zo Kano inda a cikin gida za ka ga irin gida, tun da dai a wancan lokacin za a ga gidajen kamar na ƙauye haka suke, ana yin 'yan rumfa a tsakar gida da sauransu haka. To kuma Kano a wancan lokacin an sami yawaitar karnuka a gurare da dama. Saboda haka to sai ya sa a ɗora ma abincinsa a kan rumfa saboda kan karnuka su cinye. Wannan ta sa ake ce masa Sarki Rumfa. Don haka kuma wasu suna ce masa, ana cewa wato Sarki Rumfa kamar ɗan uwan Bagauda ne, saboda shi ma ya zo ne daga wato Katsina, wato ya zo daga Daura. Tunda ya zo daga Daura ake ganin ɗan uwan wato Bagauda ne. To wasu kuma suka ce abin da yasa ake jona su a tare shine ɗan uwansa ne na wajen uba, saboda haka dudai suna da wato dangantaka a tsakaninsu. Saboda haka yanzu muna cikin tarihin Rumfa kaɗan daga ciki kafin mu daɗa kutsawa a dawo tarihin sarakunan 100%. Saboda haka Rumfa ya hau mulkin Kano, wanda ya yi abubuwa da dama wanda ba za a taɓa mantawa da su a cikin wato sarautar Kano ba. Don haka shi ya zo da tsare-tsare wanda ake yi har yau har gobe. Shi Sarki Rumfa shi ne ya fara haɗe tagwayen masu, ya naɗe su yake riƙewa. Su dai tagwayen masun nan na Luta da Gawata ne, wanda ake cewa Nawata da Gawata. Sarakuna ne guda biyu a lokaci guda, 'yan tagwaye ne suka yi sarautar Kano kuma a lokaci guda. Saboda haka bayan sun mutu, Sarki Rumfa ya zo ya hau a nashi lokacin, sai ya haɗe tagwayen masun nan ake riƙe su. Saboda da yawa za ka ga wato sarakuna suna riƙe mashi saboda sarauta ce ta jarumta da sauransu. To shi sai ya haɗe guda biyu, kaga ya zo da sabon al'amari a cikin mulkinsa. A wancan lokacin wato gidan Makama shine gidan sarauta na Kano. To shi Rumfa shi ya ɗauko gidan sarauta na Kano, ya bar gidan Makama, ya dawo ya gina gidan sarauta babba wanda ake ciki yanzu. Shi ya nunnuna irin yadda ake wato zama irin na fada na musamman da ƙasaita da abubuwa da dama wanda ba za a taɓa manta da shi. To wato shi wannan gidan na sarauta an yi masa abubuwa da dama wanda zai ba ku mamaki ran da muka shigo cikin yadda aka yi ginin gidan. Yanda a wancan lokacin za a ga 'yan gidaje ne ba su da girma, haka ake ɗan yin su, saboda daga an tashi kuma ko har ya ga wannan nan za a ce ga sarki. Amma shi wannan gidan na yanzu na Rumfa, to an yi masa tsare-tsare, kuma kowanne ƙofar shiga an saka sarkin yaƙi kaza, sarkin yaƙi kaza. In ta can ƙofar kudu ka fito, in ta ƙofar arewa ne, duk inda ka shigo haka dai gashi nan. Duk akwai wannan tsare-tsaren da aka yi wa wato ƙofofin kafin ma ka shiga. Idan ka shiga ma akwai wani sabon tsaron ma shi ma da yake ciki, duk a wancan lokacin aka tsara shi. Zaman harɗe da sauransu duk da ake kaga abin ba magana a cikin fada ba wasa, duk wato Rumfa shi ya zo da shi, wato Muhammadu Rumfa ya zo da wayannan tsare-tsaren.
Da dama kuma ake kai har yanzu. Don haka da gidan sarauta na wancan lokacin, lokacin Bagauda, yana can cikin Madaba ne, a nan gidan sarauta yake na da. Saboda haka daga baya kuma aka ɗauko shi aka kawo shi nan gidan Makama, yanzu kuma ya dawo cikin nan kenan. Da a can cikin birni haka yake, amma da wato birnin a can cikin birnin a nan haka yake, wato irin su Madabo, wajejen su Jakara haka dai, duk nan haka za ka bullo a nan haka duk 'yan badalar suke da dai sauransu. Saboda haka daman shi ne asalin birni a wancan lokacin. Shine abubuwan da suka rinka faruwa na wancan zamanin. To wannan karan an zo da sabon al'amari a gidajen sarautar da kuma wato mulkin jihar Kano. Wato a zamanin Sarki Rumfa, da gidan sarauta yana can a cikin Madaba ne, kusa da gidan Salga Mai Goro. Sannan kuma Sarki Muhammadu Rumfa shine ya haɗe wato tagwayen masu na Nuta da Magwata, wanda ya haɗe su ya ɗinke su kuma yake riƙewa. Sannan shi ya toshe ƙofar Barbushe, wanda a lokacin da za a toshe ƙofar ma sai da aka yanka shanu 70 aka yi sadaka da su. Kuma ya yi wasiya da cewar kar a buɗe wannan wato ƙofar ta bai komai tsawon wato daɗewa. Don haka ya zo da abubuwa da dama. Amma a zamanin Maje Karofi, wato a lokacin mulkin Fulani, a lokacin aka ce Maje Karofi ya buɗe ta. Don haka duk dai irin wayannan tsare-tsaren, yanzu za mu ji irin tsare-tsaren da wato Sarki Muhammadu Rumfa ya zo da su, kasancewar ya jima a mulkin kuma ya yi tsare-tsare don sabida a amfana a wancan lokacin. Sunana Nura Ado, wanda aka fi sani da Nura Action, inda za mu dinga kawo muku irin wayannan shirye-shirye babu kakkautawa. Insha Allah zai dinga zuwa a channel ɗin Action Hausa TV da Action Hausa Series na Nura Action. Wayannan su ne channel channel ɗinmu da za ku yi mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ta sanar da ku daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Za ku dinga jin abubuwa da dama na masarautar jihar Kano. Da a ce wato 'yan fim za su jijji irin wannan labarin, a tsaya a ɗauko labarin mutum ɗaya a yi, tabbas da ya zagaye duniya kuma da ya yi trending, mutane sun yi mamakin yadda wato ƙasar Hausa take da tsare-tsare masu kyau. Kaga dai a wancan mun faɗi cewar yadda wato Sarki Rumfa a lokacin Kano tana da karnuka da yawa, irin rumfan nan da ake ta tsakar gida yake sa ake ɗora masa abincinsa a saman rumfa, inda shi kuma yake fita wato yawo da daddare. Don haka kafin ya je dawo kan karnuka su zo su cinye masa abinci. Irin wa'annan abubuwan, abubuwa da dama wanda za a fito da su, irin yadda za ka ga wato wani ƙaton maciji ya naɗe wani wanda ya yi sarauta, babansa shi ma sarki ne, zo aka gaya masa cewar gashi wato maciji ya naɗa wani, ya zo ƙare maka kallo, ya ce ai wasa yake masa, ku yi tafiyar ku kawai zai sake shi. Kuma da ya gama ma wasan ya sake shi. Da irin yadda aka fara yin wato takalmin gashin jimina a zamanin shi ma wato Sarki Rumfa ne, saboda a wancan lokacin gashin jiminar yana da matuƙar tsada, irin dai yadda aka dinga irin wannan. Kuma a zamaninsa ne aka fara yin dawakin zaki, irin yadda ya rinka faɗa da Katsina a wancan lokacin. Saboda haka idan dawaki sun gaji ko sun gaza, daman ga dawakin zaki sai a sauka sai a hau wa'yancan a ɗora daga abin da ake yi. To duk irin wa'yannan da irin wanda ake sassakawa na gaban sarki na waye haka da ake sakawa jarumai da sauransu, duk irin wayannan tsare-tsaren shi ya zo da su sabida gudun matsaloli. Kuma ga babban gidan sarauta, kuma inda shi sarkin yake yana can ciki, kafin ka je gare shi ma an cimma, ba irin yadda ake zuwa zaƙulo mutum nan da nan a kashe shi ba da sauransu. Kuma in ka shigo baka san ma wani na kallon ka ta can ba. Akwai abubuwa da dama dai da aka yi amfani da wato basira a wancan lokacin, wanda mutane in suka ji za su yi mamaki irin yadda magabata suke da wayannan dabarun na wancan lokacin. Sunana Nura Ado, fatan alkhairi.
Haɗu a kashi na 9.